Shekarunmu Ɗaya, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Sai ya nuna ba zai iya ba, kawai dai zai dinga yin wa'azi duk ranar Wednesday, ya kuma amsa tambayoyin addini. Ya yi hakan ne saboda baya da mata, kuma za ta yiwu idan ya fara aiki ba zai samu lokaci ba, ko wa'azin zai yi ne saboda a amfana da iliminsa. Tun da ya dawo, ya saka aka gyara ɗakinsa. Ya kuma canza wa Mami da Mama kujeru, sai dai ban da Umma, ta kuma shaƙa, saboda har Abba ta yi ma magana, sai dai bai ce komai ba. Kasancewar da ya tafi can yana kasuwancinsa ta online, ya turo kaya zuwa nan. Tun da ya dawo Najeriya bai tambayi ina Ahyan ba, babu kuma wanda ya masa zancenta. Sai dai sarai ya san tana KD, can take sabis nata. Ta kuma zauna gidan kakanninta ne. Sau guda ya yi wa'azi sati na farko, sai da ya gwammace da ma bai yi ba, saboda matan da suka dinga kiransa da turo masa tambayoyi. Wasu da yawa cewa suke suna son shi, sai dai ya ja tsaki, don shi bai ma fara soyayya ba, yana dai da friends mata kawai. Har Turawa da yawa suna nuna suna son sa, ko da za su dinga aikata alfasha ne. Duk wacce ta yi masa irin wannan zancen sai ta gane kurenta. Tun yana can aka saka ranar bikin Mu'az, babban abokinsa, wanda shi ma tare suka yi primary school har zuwa secondary school. Zuwansa London ya raba su. Shi yanzu Mu'az aikin banki yake yi, kuma iyayensa na da kuɗi. Wannan kenan. A nan gaba za ku ji wani abu. Ci gaban labarin. Ko da ya gama parking ɗin motar, ƙin magana ya yi, sai ma ya ci gaba da danna wayarsa. Mu'az ya yi murmushi kawai, yana kallon Ahyan da ta cika ta yi fam da rainin wayon da Darma ya yi mata. Kar ki damu Ahyan, fita mu je ku gaisa da ita. Ina so ke da ita ku zama friend. Ya ƙara maganar yana kara wayarsa gefen kunne. Ya fito daga cikin motar, da alama Fatima yake kira. Ahyan kuwa tsaki ta ja, tana faɗin, "Wallahi mu zuba ni da mutum. Waye kike ma tsaki?" Ya faɗa murya a dake, ya juyo yana bin ta da wani razanannen kallo, saboda ya tsani ana yi masa tsaki. Cike da rashin kunya ta ɗago kanta suka haɗa ido. Duk sai ta ji ta daburce, saboda mugun ƙwarjinin da ya yi mata. Amma duk da haka sai ta zabga masa harara tana janye idanunta. Ta ce, "Da wanda ya tsargu nake." A zuciye ya fito daga cikin motar har huci yake yi. Ya nufi back seat ɗin a zafafe. A daidai lokacin kuma Fatima ta fito daga cikin gate ɗin gidansu. Mu'az na ta ƙoƙarin dakatar da shi, amma ya yi masa banza, ya buɗe ƙofar. Ahyan kuwa ta gudan gefen damarta ta buɗe, ta yi wuf ta fito, saboda tsoron abin da zai mata, musamman da ta ga ta fusata shi. Sai dai zuciyarta fes da fushinsa, ta yi tsaye daga gefen motar. Bai haƙura ba, sai nufarta ya kuma yi. Ta wani tsuke fuska, murya can ciki ta ce, "Wallahi kana cin zalin nawa, ba ƙyale ka zan yi ba. Sai na rama, na kuma baka kunya gaban yarinyar nan." Ta ƙara maganar tana taɓa baki. Ɗan dakatawa ya yi, domin zancen gaskiya bai son mutuncinsa ya zube a idon Fatima, musamman da yau ne zai fara haɗuwa da ita. Sai dai da yake kaifi ɗaya ne, sai ya nuna kamar zancenta bai shige sa ba. Ya koma ya haɗa rai yana tunkaro gefenta. Ita ma sai ta dake, ta tsaya tana satar kallon Mu'az da Fatima da suke kashe juna da murmushi. Ta taɓa baki a ranta tana faɗin, "Jikinki yake so." Saboda a ganinta duk idan namiji ya ce yana son mace, to fa jikinta yake so. "Wuce mu je," sautin sanyayyen muryarsa mai cike da dattako ta katse mata tunani. Ƙin kallonsa ta yi, shi kuma bai damu ba. Ya matso ya finciko hannunta. "Ka ga, ban son wulaƙanci, a kan me za ka wani dinga taɓa min hannuna? Ko dama London ɗin da ka je taɓara ka koya ne?" "Idan ma akwai abin da ya fi taɓara, duk na koyo, kuma a kanki zan sauke abin da na koyo ɗin. Sai dai da alama har yanzu na ga kanki na rawa. Amma fa a shirye nake da na saita miki shi."
Ya faɗa normal tamkar maganar arziki suke yi. Ita kanta Fatima ta ɗauka masoya ne. Wuf ɗaya da ta kalle su. Za ki wuce mu je ko kuwa sai na ja ki ta ƙarfi ne? Ɗan murmushi ta saki mai sanyi da ya yi mata wani irin kyau kamar mai raɗa ta ce, "Kai ma ka san dama idan ba ta ƙarfin ba, ai baka isa ka tursasa ni da kurin baka ba har na je. Mai zai hana ka daina nuna ƙarfin? Many an sha tatala." Ta ƙara maganar tana kecewa da dariya domin ta san ta ƙule sa da ta faɗi hakan daga ƙarshen maganarta. Tun yana yaro haka yake cewa idan za su je siyan ƙanƙara. Sau ɗaya ya kalle ta ya maida idanuwansa ƙasa. Bai ce komai ba, sai dai yana ta jin abin da zai mata da sai ya sa ta kuka. Duk yadda ta so ta ga ya fusata, ƙin nunawa fusatan ya yi. Bai kuma cika hannun nata ba, ya ja ta da ɗan ƙarfi suka nufi wajen su Mu'az da ke tsaye gefen gate ɗin gidan su Fatima suna magana. "Ka ga, ban son iskanci, ka cika min hannuna mana," ta faɗa tana son turjewa. Tamkar da bango take magana, haka ya yi mata banza. "Ka san Allah cizon ka zan yi." Duk ya share, yana ma kallon wani wajen. Sai da suka iso gefen su ya ɗan saki fuska, yana musu sallama. Fatima ta amsa tana murmushi ta ce, "Na ɗauka ai ba za ku iso da wuri ba, sai an gama firan soyayya." Yamutsa fuska Ahyan ta yi, ta ce, "Allah ya kiyaye, na yi soyayya da ka, na yi soyayya da ɗan uwana," ta furta ba shiri, saboda wani arnon mintsini da Darma ya sakar mata gefen hannunta, gurin har sai da ya yi ja, kasancewarta chocolate colour ce, ita ma fatar jikin tata. Mu'az kuwa dariya ya kama yi, saboda jikinsa ya bashi wata muguntar Darma ya yi mata, shi ya sa ta ƙi furta abin da ta yi niyyar faɗa tun farko, sai ta canza. Amma saboda kafiya irin tata, sai ta kasa cewa yayanta, ta juya zancen zuwa ɗan uwanta. "Masha Allah, ashe yayanki ne. Na ɗauka ai masoya ne. Ina wuni, ya gida?" Ta faɗa tana yaba tsarin haɗuwar abokin mijin nata da shi da sista nasa. A nutse Darma ya amsa mata da tambayarta ta 'yan gida, kafin ya saka hannunsa ya ɗalli lips ɗin Ahyan yana faɗin, "Baki iya gaisuwa ba?" Bata kalle sa ba, amma ta ci burin sai ta rama. Sai ta ɗan yi murmushi tare da cewa, "Na bari ku gama gaisawa ne." "Haka ne Ahyan, my princess, ga Ahyan nan, ina fatan za ku zama friends da ita." Cewar Mu'az. "Insha Allah, ya gida ya su mama?" Cewar Ahyan. Fatima ta amsa cike da kulawa, tana faɗin, "Zo mu je ciki, ku kuma ku je ku yi sallah." Duk da Ahyan bata so shiga cikin ba, ko don saboda kar ta bi umarnin wannan ɗan iyayen, amma sai ta nuna za ta bi ta, da nufin idan sun tafi, ta fito ta hau adaidaita ta koma gida, sai ta koma haɗa masa bomb wajen Mami. Duk Darma na hankalce da yanayinta, kuma jikinsa na bashi akwai abin da za ta yi idan sun tafi. Ya san ta da shegiyar kafiya kan ra'ayinta. Kallonsa ta yi, ta zabga masa harara, tana faɗin, "Ba za ka cika min hannu ba ne?" Bai cika ba, sai matsowa ya yi da fuskarsa gab da tata. Murya can ƙasa ya ce, "Kin san Allah? Idan muka tafi, na dawo na samu kin gudu, zane miki jiki zan yi, muka koma gida. Kar ki ga kin koma wata 'yar lukuta, ki yi zaton ba zan iya hukunta ki ba." Tsabar yadda ya kashe ta da takaici, kasa magana ta yi sai ido kawai. Ga ƙirjinta na ta fat-fat saboda kusancinsu da ya yi yawa. Ga faɗuwar gaba da take ji. Ita dai Fatima na tsaye tana satar kallon su. Zuciyarta na mata kokwanton bata yadda shi da ita yaya ne da ƙanwa ba. Sai dai ko cousin ɗinta ne shi. Mu'az kuma ya sha alwashin yi mata bayani dangantakar tasu daga baya. Ajiyar zuciya Ahyan ta sauke saboda cika mata hannu da ya yi. Fatima ta matso tana murmushi ta ja hannunta suka wuce cikin gidan. Tana lura da Darma na aiko ma Ahyan da harara. Sosai Ahyan ta yaba da kirkin 'yan gidan na Fatima. Ba don ta so ba, ta bi Fatima ɗakinta suka yi sallah. Kafin su gama mamanta ta shirya ma Ahyan abinci da lemu da ruwa.
Kasancewar yunwa take ji, ga gajiyar mota, sai ta daure ta fara cin abincin suna fira da Fatima. A haka kiran Mami ya shigo cikin wayarta ƙirar iPhone 11. Ɗan murmushi ta yi, ta ɗauka tana faɗin, "Mami na." Daga ɗayan ɓangaren Mami ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ahyan, duk na damu da na ji shiru. Sai da na kira Nura yanzu ya ce min wai kun biya ta gidan su yarinyar Mu'az, za ku gaisa da ita." "Eh, haka ne Mami, ina fatan sababben bai miki wani abu ba." "Bai yi min komai ba, Mami, yanzu ma za mu taho gida. Sun tafi ne su yi sallah shi da yayan Mu'az, amma ga Fatima ku gaisa." Ta ƙara maganar tana miƙa ma Fatima wayar. Ta amsa suka gaisa da Mami a mutunce kafin suka yi sallama. Ba a fi mintuna 3 ba da gama wayar tasu Mu'az ya kira ya ce su fito za su tafi. Ahyan ta wani tsuke fuska tana faɗin, "Wallahi sai na ɓata masa lokaci." Sai da Fatima ta kashe wayar ta kalle ta da murmushi saboda ta fahimci Ahyan za ta girme mata. "Wai don Allah ke da Darma da gaske 'yan uwa ne?" "Uhum, amma cousin ɗina ne." Daga haka ta yi shiru ta ci gaba da cin abincinta. Sau biyu Mu'az na kuma kiransu a kan su fito, amma Ahyan ta ƙi fitowa. Ba ƙaramin hassala gogon naku ya yi ba, saboda yana so ya koma gida yana da uzurin da zai yi. Ya lura sai ya biyo ma yarinyar ta bayan gida tukun za su daidaita. A yanzu bai so ya tafi ya bar ta, saboda ya san sai ya sani a wajen Mami, musamman da ta kira shi yanzu ta ji lafiya ba su iso ba, sai faɗa take masa. Wannan dalilin kawai zai saka ya jira ta, amma za ta gane kurenta. Gaskiya Darma ba ka kyautawa ko kaɗan. Ya wuce a ce har yanzu kai da Ahyan kuna irin 'yar haka a tsakaninku. Ka ga Mu'az, ka rabu da ni. Sanin kanka ne ba zan ɗauki raini ba. A gabanka fa yarinyar nan ke min abin da ta ga dama, kana wani ba ta haƙuri. Ɗazun har da kama yi min dariya ko? Mu'az na ƙoƙarin magana Ahyan da Fatima suka fito daga cikin gidan. Kicin-kicin Darma ya yi da fuska, bai ko kalli gefen da take ba. Cike da shan ƙamshi ya ce, "Princess ɗin abokina, za mu wuce." "To shi kenan Ustaz, muna godiya da ziyara." Ɗan murmushin gefen baki ya saki, tare da cewa, "A bakin abokina kika ji wannan sunan ko?" "Eh mana." Duk suka yi murmushi. Fatima ta rako su gefen motar, ta yi musu godiya bayan ta amshi contact ɗin Ahyan, sannan ta wuce ciki. Wannan karon Mu'az ne ya shiga driver seat saboda ya san halin mutumin nasa. Yadda ya shaƙa ɗin nan zai iya zubar da su a kan titi. Sai dai ganin Ahyan ta ja ta yi tsaye tana danna waya ya saka shi faɗin, "Tsayuwar me kike yi da ba za ki shiga mu wuce ba?" Yamutsa fuska ta yi, ta ƙi magana, tana ci gaba da abin da take yi. A fusace ya matso ya buɗe ƙofar baya, yana ƙoƙarin kama hannunta da nufin tura ta ciki. Sai ta yi wuf ta shige ta zauna tana yatsuna fuska ta ce, "Thanks my ƙani, dama na tsaya sai ka buɗe min ƙofar sai na shiga." Ta ƙara maganar murmushi na suɓuce mata. Duk yadda Mu'az ya so danne dariyarsa kasawa ya yi, sai da ya yi ta. Sai dai Darma bai ce musu uffam ba, daga shi har ita. Ya zagaya ya shige gefen mai zaman banza, zuciyarsa na ƙuna, tare da shan alwashin yanzu suka fara wasan, zai bar ta ta yi iya nata. Idan aka fara nashi, to fa ta shiga uku. Har suka doso cikin layin anguwar tasu, babu mai magana a cikinsu. Tun kafin ya gama fakin, Darma ya buɗe ƙofar ya fito, ya wuce cikin gida, ko sallama bai masa ba, saboda ba ƙaramin haushi ya bashi ba. Yayin da Ahyan zuciyarta fari ƙar, ta fito tana faɗin, "Don Allah Yaya Mu'az, bara na turo a ɗauki trolley ɗin kayan nan." Da to ya amsa, ta yi masa godiya ta fito, cikin takunta na isa, tamkar wata tarwaɗa. Haka ta nufi bakin gate ɗin gidan nasu. Mu'az ya bi ta da kallo ya girgiza kansa, yana mamakin ko tsinin takalmin ƙafarta ba su takura ta wajen tafiya ba, kamar ba da takalmi mai tsini take tafiyar ba. Maybe ta riga ta saba saka irin su ne, ya faɗa a zuciyarsa.
A kan idon babban yaron Mahuta da ke bibiyar su, tun ɗazun ta shige cikin gidan nasu. Hakan ya tabbatar masa da cewa a nan ne gidansu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.